Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan, ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka, insha Allahu, ni ne naku Musbahu Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke kallo kuke biyo mu, wato ni Musbahu Kano YouTube. Yau gani dai Allah ya kuma jiyo da ni na dawo wato diye gidan damben Chairman Ali Zuma. Kuma na zo bakin ƙofar gidan dambe, gashi Allah ya sa mun haɗa Sani gidan ɗan Kande. Wato a damben su da suke da Autan Sikido a wancan sati, na so za mu dan tattauna da shi a kan wannan dambe, amma ban samu dama ba. Yau gashi Allah ya kani, kuma gashi za mu tattauna da shi. Wato Sani gidan ɗan Kande, mutane da yawa suna cewa wai wannan wasa da kuka yi tsakanin kai da Autan Sikido, suna tunanin cewa ma ai wasa ka haƙura da shi wai, amma da aka ga an haɗa, zuciya ka ta dawo kamar da. Wai ya za ka gaya wa al'umma wanda suke faɗar wannan?
Ito, ni dai sunana Sanin Gidan Ɗan Kande, kuma al'umma abin na kai ma kowa fata, kudu da arewa da gurmaɗa, ina ma kowa fata alheri. Ka san ita irin wannan wasa da aka zo aka yi ba faɗa ba ne, ba wai mutum ya dawo dan ba ne. An yi ne abu na neman abinci saboda wani ka ɗaga wani, kuma in ba ta wani ba, wani ba kowa ba ne. Kuma ta yanda za a yi wani ya samu, tun da yanzu kaga inda kamar mu dan nan ba, yana iya zaman shekara ɗaya nan ne bai samu 40,000 ba. Amma ga Allah ya samu ka buga aka yi ba kisa, aka ba kowa 50,000 50,000, kaga mu mun ci, alhamdulillahi, mun gode, Allah ya albarka.
To Sani gidan ɗan Kande, wato wannan dambe da kuka yi, wato shikenan ku rufe ƙofa, ba za ku kuma koma ba ne, ko nan gaba kuna sa ran idan aka ƙara sa wata gasar za ku iya fitowa ku ba da gudunmawa a gurin al'umma?
Ito, mu kasan wannan sana'a dai, duk wanda ya samu da wannan sana'a ya samu, kuma kowa so mu saboda wannan sana'a dai ya kaso mu. Kuma duk waɗanda muka so, uwayen gidanmu na arewa, mu dai fatar da muka yi masu, inda halin da yadda za su taimaka muna da wani gudunmawa ta yadda za a yi mu samu ci ƙara gaban wannan sana'a ta ƙara zama wani abu a irin wajejen wannan gidan wasanni na daidai na gidan Ali Zuma, mu muna buƙata haka. To amma ka san shi dambe, abin da aka ɗauki dambe, idan ka zo ka yi wasa na neman alheri, wasu za su zage ka, wasu za su yabe ka. In suka diba, in wasu suka diba suka gani a wannan sana'ar, wani wa sata ya kai, wani daudanci ya kai, wani kawalci ya kai, to kuma ina mai ba da jikin shi a buga ya samu? Ai idan ka buga ka samu ba laihi ba ne, kuma za ka je ka kulle wani abu, za ka je ka daɗe ma kanka wata kawa da wadda kuma masoyanka in suna buƙatar ka, wani ko da damban nan ko babu damban nan suna muna. Waɗannan masoyan namu, ko da dambe ko babu dambe za su yi maka. Wani kuma bai so ka yi, wani kuma yana so ka yi. To mu da abin da muka da masu so mu yi da wanda ba so mu yi, muna da roƙon Allah su taimaka mana da addu'a, Allah ka mana canji na alheri.
Gaskiya ne. To Sani, yanzu abin da yake ƙara ba jama'a mamaki ai da damben da kake yi, ana ta mamaki a da yanda kake buga wasan dambe sosai, sun ga har yanzu ga shekaru dai sun dan ja, kuma sun ga ka zage damben kake yi har yanzu. Sai wasu suke cewa wai yanzu ba a ce Sani zai kuma zagewa sosai ya ci koma da waye zai iya yin dambe. Har yaran nan da suke ganin cewa sun kai munzulin cewa sun fito su za su taka dambe da waye, amma yanzu aka ce Sani idan ya kuma in ya dawo ya ja tinga, ana ganin cewa zai kuma rufe wannan ƙofar tasa wacce a baya ya rufe. Ya kake ganin abu?
Ito, gaskiya abin da mutum ya yi baya bai isa ce gaba zai yi shi ba. Kaga ba kai lokacinka kai na wani. Yanzu kaga kamar irin wannan abu, mu dai a mu a tsohohin mu mai irin namu na tsohohi. Idan yanzu mutum aka ce ka dawo dambe, za a ce kana bakin cikin da abin da yan dambe ka samu, ko kuma kana hasada ne da kana ganin wasu suna samu suna samu, zuciyarka ta kare ka dawo dambe. Ba shi ba ne Wannan abu ni dai na sa a wannan sana'a ta dambe, in ban shigo gona, in baka shigo gona ta, ban shiga gonarka. Amma ko yanzu ni dan dambe, in ban shiga gonar shi ba, in ban shiga gona ta, ban shiga gonar shi. Amma in ya shigo gona ta, ni fa ban shakka shi ba, ruwan dan ban shi ba, ruwa na tashin shi. Allah ya bashi kuma Allah ɗaukaka shi, kafin Allah ɗaukaka shi ya zo ya samu ina yi. To kuma in ni hasada ta banza ce zan yi, kuma ni ban kyashi abin da ɗan damben kudu da arewa da gurmaɗa zai samu. Kowa ya riƙe damben shi, ya riƙe mutuncin shi, in riƙe mutunci na, kuma mu riƙe mutuncin mu da juna, mu haɗu mu gaisa da arewa, mu haɗu mu gaisa da gurmaɗa, mu haɗu mu gaisa da kudu. Amma idan ka shiga harka na, ni ban shiga harkar ka ba. Ni wata ko ina ina iya bin kowace hanya ne, Allah ya taimake ni in bi haƙƙina a wurinka.
Gaskiya ne. To Sani Gidan Ɗan Kande, wato kaga magana da mutane suke tunani, kaga a yanzu ka warware mutane, wato a kamar damben da kuke bugawa a tsofaffin 'yan damba na da na baya, wato in dai ba da irinsu ba wasa bai yiwuwa. Kamar dai a ce irin su wanda kuka saba kuna yi da, in suka shigo cikin fili aka ce yau ga wata gasa an sa muku, in mutum yana ganin cewa ya kai karfinsa zai iya yin wannan wasa, zai fito ku buga wannan wasa. Wato abin haka yake kenan.
Eh, to gaskiya kamar kasan shi Ali Zuma ya ce zai karasa wani competition tsakanin ni da Mai Kasa, amma ya ce zai sa 200,000, amma ka san shi shugaba ne, ba mu san lokacin da zai sa ba. Amma yanzu abin da ya rage mabi baya, za ku bi ta bakin shi, ku bi abin da zai faɗi a zuciyar shi. Abin da ya faɗi shine faɗin shi. Ni in na faɗi wani abu, za a iya cewa na faɗi ƙarya ne ko son ra'ayina, amma tunda shi ma yana kusa gare ku, kuna iya bayani da shi ya iya kankare muku magana da inda gaske ne, in ƙarya ne yayi dai ga ku gashi.
To gaskiya ne. Yanzu za mu ɗan tattauna da shi ainihin mai gida. To ga abokina da ke kawo shawara, wai mutane suke suna cewa ai da muku da Autan Sikido tun a farko ana tunanin zaka iya bige Autan Sikido tun a tun farko, amma kuma kisa bai zo ba.
Eh, to ka san shi dambe ba awa Allah dole, abin da ba kai yau da gobe, tunda ni na san in kamar lokacin da ina yau da gobe ne har farewa ina iya ci in ce da yarda Allah turmin harko zan buge shi. Amma ka san abin da za ka yi irin shekara 2 baka buga ba ko shekara 1, bai yiwuwa daga taka haka ce za ka buge mutum. Amma misali kamar yanzu a ce ta ƙara maimaitowa a wannan satin, ni ina albishir tsakanin masoyana, zan faranta musu. Ni na gaya ma da yarda Allah ba zai tsallake turmin harko ba in za ta ƙara haɗewa. Amma lokacin rashin yau da gobe, kaga dole ka tsaya, in ka zo ka takura ma kanka za ka gaji da wuri. Amma kamar damben da aka turmi na ɗaya, kaga ban wahal da kaina ba, amma da kaga aka da turmi na biyu, sai na faɗi lalle ni lalle lalle neman kisan nake ruwa jallau. To ka san shi dambe kwacin inda aka so a dambe, in aka turmin harko na ɗaya, na biyu, to na uku ne. In aka zo aka turmi uku ba a yi kisa ba, dole a raba. To Allah ya sa dai daga turmi biyu sai aka ce to a bari haka nan. Ito ai dambe ni gaskiya na buge shi, amma shi yana cewa ya buge ni, amma ni ban taba ganin inda ya buge ni ba. Amma na buge Autan Sikido ma wai ba wai buge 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 ma ya wuce wai bugewa ɗaya.
To alhamdulillahi Sani, gashi mun ji an kira sallah, yanzu za mu koma gurin mai gayya mai aiki, wato ciyaman, wato Ali Zuma, za mu ji ta bakin sa a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Wato mai gayya mai aiki, yau ga ni gashi za mu tattauna da shi a kan wannan magana ta dambe tsakanin Sanin Gidan Ɗan Kande da Alhaji Kasim Mai Kasa, wanda ake faɗar cewa za a sa shi. Ciyaman, ya wannan magana take?
Ai masa babu, ka san shi komi daga inda lillahi ne, daga Allah ne. Ni ran da na tashi rayuwata ta duniya, in ni ce zan yi abu, in dai hannun sare na daga yin zan yi abin nan, to ni kuma sai Allah ya kama min na yi shi. Damben Kasimu Mai Kasa da Sanin Gidan Ɗan Kande ba yau an ka saba yi ne ba, ba gobe ba, ba jibi ba, kowa ya kashe kowa. Sannan damben Kasimu Mai Kasa yau dai kaga yanzu wannan Jamawa za su yi bukinsu, za su naɗa sadaukin Jamawa a gidana wanga gobe in Allah ya kai mu lafiya, Lahadi. Ranar wata Lahadi in muna da rai, muna cikin sati mai zuwa, in muna cikin yawancin rai, da ikon Allah da yadda Allah kuma zan wa Bahagon 'Yan Sanda Zan yi mai bukin da ba a taɓa wa ɗan dambe ba a Najeriya.
To ciyaman, wannan ajo da zaka wa Bahagon Shagon 'Yan Sanda, akwai gayyata wacce ka shirya ta kai ta ne da yawa sosai, zaka gaya wa masu saurare su ji?
Ai ka kowa sanin na gayyata.
Gaskiya ne.
Tun da daga can nisa kana Kano ina Abuja, nisa ka yo mai bana.
Gaskiya ne.
Kana Kano ina Abuja, nisa ka yo mai fasta ɗin nan wanda duk cikin garin ga zan watsa ta, kuma ina nan ina tallata. Yau an zo Suleja, an je Furoma ke zuba su madalla, daga nan har Gwagwalada, duk su tun bashat nan babu inda ba a je an ka gwade wannan Kubuwa Garin fa, duk sai na kai wannan abin har cikin gari.
Gaskiya ne.
Akan wannan buki na Bago 'Yan Sanda, ni duk bukin da nika yi tun da nake buki.
To ciyaman, mu dan dawo baya a wasanni da ainihin tsofaffin Old Timers suke bugawa kamar su Sanin Gidan Ɗan Kande. Wato an ga du a baya kun yi lokaci da su lokacin da kuke yin wasa. Akwai wanda suke turo da magana suna cewa wai shi ciyaman ai shi ma suna so su ga dan tuna bayansa ko yaya, wai ba zai zage shi ma ya buga musu ko so ɗaya ba?
Ai ka san Allah na ba mutum shugabanci. To Allah ni ya riga ya bani shugabanci. Sannan a tarihi na, duk mai dambe da an Najeriya, irin dai wanda ya yi suna ya zamfuru daga bisa shago har abin da ya kawo yanzu gare mu, babu wanda ya saurin barin dambe kamar yadda ne saurin bari ne. Ina barin dambe 2001, aka ɗauke ni coach Edo. Ina nan coach, abin da ni ci yanzu Edo gol 17. Kai na ma maganan mata. A lokacin da zan bar dambe, Allah ji kan musulmi Musa ba mai yi da Buba Marwa yana gwamna Lagos. Inda Allah ya ɗaukaka ni ya ƙara min martaba, duk wanda ya zo festival ɗin nan ya gani. Da mun ka zo Imo State cikin jirgin sama, duk wanda ya zo cikin ƙasa ya tahi, amma ni da Bello Jaka ya da shagon Sa'adu mun ka tai cikin jirgin sama. Muka je kuma na ba kowa mamaki, na ba kowa tsoro. A lokacin nan ne ni ban san abin da a festival ba. Ga sun su mu ba Marwa.